Littafin Aure da Sha'awa kashi na 10. Mubarak sai da ya bari iyayen nasu sun yi bacci, ya yi sanda saɗaf saɗaf a hankali ya shigo shashin mahaifiyar tasu. Yana shigowa ko ya yi karo da suwitinsa, wato sirrin zuciyarsa kenan, abokin rayuwarsa wato Ummul Khairi. Yana zuwa a hankali ya fara taɓa ta. Ummul, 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 Ummul. Tashi ta yi a hankali ta buɗe idanuwanta ta ce, "Yaya, yaya Mubarak, me ya kawo ka? Ya Mubarak, don Allah ka fita." Fitan je ina? Taso mu je. Tun shigowansa Hajiya ta ji shigowansa, amma saboda kawaici ta yi burus da shi kamar bata san cewa ya shigo ba. Ita ko Ummul Khairi tana faman yi masa daru har ma Hajiya ta farka a nashi fahimtan kenan. Sunkuyawa ya sunkume ta gaba ɗaya, babu inda ya dire da ita sai bedroom nasa. A nan ya je ya ajiye ta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Arewa, Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan kuma a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zaran an saki sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Ai kuwa Hajiya ta jiyo ta ce, "O yaran zamani ba kunya, yanzu yarinya tana kwance a gangana har wai mijinta ya zo ya ɗauke ta, baya tunanin cewa na farka. Gaskiya wannan irin rashin kunyan yaran zamani kam sai dai a hankali." Juyawa ta yi kawai ta ci gaba da baccinta saboda to ya za ta yi, ba yadda ta iya, haka ta haƙura ta bar sa. Gefen Mubarak kuwa yana kai ta ɗaki da ya shimfiɗar da ita a kan bed nasa. Ya ce, "Haba matata farin ciki na, kin bar mini wutsiyana yana ta min ƙaiƙayi, sai wani zafi yake min, taɓa ki ji fa." Ta ce, "Mm, ni ba zan taɓa ba." "Haba don Allah tawan farin ciki na, taɓa ki ji mana. Wallahi na gaya miki sai wani tashi yake yana min zafi. Kin san irin halin da kuwa na shiga saboda rashin ki a kusa da ni? Wallahi baki shina ba ne, shiyasa in kika kike min abin da kike min nan. Amma da ki shina na san wallahi ba za ki min abin da kike min nan ba. Haba tawan farin ciki na, don Allah sa hannunki fa ki ji ba." Hannun Ummul Khairi ya ɗauka ya ɗaura shi akan wannan sharɓeɓiyar buran nasa ya ce, "Taɓa ki ji ba don Allah." Taɓawa ta ji, ta ji abu gangangan kamar wani ice. Wani jan lumfashi ta yi, "Haba yaya, wannan me? Wannan ai shine yayan naki. Na san idan babu wannan kin san cewa babu yayan naki. Ni kan kai nake so ba wannan ba." "A'a, ke dai faɗi gaskiya 'yan mata. Wannan shine the best abin da kike so a wajena." "Mm, ni ba wannan nake so ba, ni kai nake so. Ai lokacin da aka ce na aure ka, ni ba wannan abun aka ce za ka ba ni ba. Kawai cewa aka yi na aure ka saboda hankalinka da natsuwarka da kuma sanin ya kamatan ka. Shi yasa kawai na aure ka." "Hmm, gaskiya ne. Ka san abin da zai biyo bayan kyautatawa shine tausayi, jin ƙai, mutunci, alaƙa mai ƙarfi." "Hmm, gaskiya ne ƙanwata, gidan sarrafa bayanai." Tana magana tana ƙoƙarin tashi. Hannu ya sa ya jawo ta ya riƙo ta. "Ina za ki je?" "Zan fita man in je in kwanta." "Kwanta ina? Ai yau a nan za ki kwana." "Gaskiya yaya ka bari in tafi, wallahi kada Hajiya ta farka ba ta ganni ba." "Ai Hajiya ta jima da farkawa. Ai tun shiga na an san cewa idonta biyu. Sannan ina ɗago ki na san cewa ta farka saboda ba yadda za a ce Hajiya ba ta farka a wannan yanayin ba." "Na shiga uku, yanzu yaya ka san cewa Hajiya ta farka shine ka ɗauko ni?" "To me a ciki? Ke fa iyalita ce, matata. Ita kuwa tana faman min ƙarfa ƙarfa. Ba ta san me nake ji ba. Ba ta san cewa abubuwa na sun fi ƙarfi na ba ni ma. Ai ni ma nan ba zan iya controlling na kaina ba. Shi sa na kasa haƙuri in shiga in je in ɗauko ki." "Wallahi yaya kai dai baka da dama." Suna maganan nan yana kan zare wandonsa. Ai kuwa ci gaba da zare wandonsa tana ƙoƙarin guduwa ya sa hannunsa ya riƙo mata kan breast nata. Ya riƙe, ya riƙe, yana riƙewa ta ja birki da tsaya ya ce, "Ina za ki je? Ai wallahi ki tsaya ko da turmi biyu ne muyi." "Haba yaya don Allah." "Wallahi ki yi haƙuri fa, babu inda za ki je fa." Ba don ta so ba haka ta haƙura, daman wuyan a fara ne. Ita ma ta ci gaba da biye masa ta hau kan gadon gaba ɗayanta. Dama ɗazun tana bakin gadon ne.
Ta haura kawai abunta ta zauna. Bayan Mubarak ya gama cire kayansa, ya haye kan ruwan cikinta, ya danne ta, ya ci gaba da zare mata kayan jikinta. Iya ƙasanta kawai ya zare amma saman bai zare ba. Da kanta ta kalla abin da takura mata, ta yi yunƙuri ta zare sauran. Iya brazier kaɗai ta bari a jikinta amma komai ta zare shi har ta fantin jikinta ma ya taya ta zarewa. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Nura Abdul kuwa yau fa ana can ana ta ribi-ribi da daddare. Misalin ƙarfe 10 kenan ake wannan shirye-shiryen ɗin akan cewa idan Allah ya kai mu gobe fa shine za a ɗaura auren yaya Nura Abdul kenan da kuma suwitinsa wato Mansura. An shirya buki sosai matuƙa. Ya Abdul ƙafan shi sai ɓari yake akan cewa shi ma zai angwance, zai ji abin da ake ji. Dan ba ƙaramin yaro ba ne. Shekaransa wajen 30 da wani abu a duniya bai yi aure ba, sai yanzu kenan ake sa ran shi ma zai angwance. Gaskiya abokan shi akwai haɗin kai sosai. An yi taro matuƙa. An zura ido ana faman jiran Mubarak ya zo, amma Mubarak bai zo ba. An kira wayansa ya fi sau nawa bai ɗauka ba. Shi ko Nura Abdul da yake ya san abin da yake faruwa ya ce, to ina ga dai wani uzuri ne, kawai ku bar shi kawai in ya so mu gama abinmu. Daga baya ma gaya masa abin da yake faruwa. Haka kowa ya amince akan cewa eh to a bar shi kawai babu komai. Hakan ko aka tsara. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Mansura kuwa turo yaro aka yi aka ce ana kiran Mansura a waje. Caɓat caɓat Sayyada ta ce, wa ke kiranta? Eh, wani ne ya ce wai na kira ta, amma gaskiya ban san sunan shi ba. To wani kuma? Wani waye kenan? Eh to gaskiya ban san sunan shi ba, amma dai yana waje. Ok, to shikenan ba damuwa. Ka ce tana zuwa ko? Shikenan. Yaro ne ya dawo ya samu Mudansir ya ce, an ce min wai in ce maka tana zuwa. Ok, to shikenan babu damuwa. Aiko tana fitowa ta kalla wani saurayi ne matashi, ɗanyen jini mai ji a jikinsa. Wannan saurayin wane ne haka? Sunansa dai Bello. Shiru ta yi kamar dai ba za ta ƙariso ba, amma sai ta ce to bari dai ta ƙariso dai saboda ba ta san ko me ya zo da shi ba. Tana zuwa da sallama a bakinta. Assalamu alaikum. Amin wa alaikis salam. Barka da fitowa 'yan mata. Yauwa barka dai. Na san baki san ni ba. Eh gaskiya ban san ka ba gaskiya. Asali ma gaskiya ban taɓa kallon ka ba. Eh, na yi mamakin haka gaskiya saboda gaskiya ni ɗin abokin yayanki ne, sai dai abotan gaskiya ba ta yi nisa sosai har can ba. Dan shi ma gaskiya sai ya gani tukunna zai iya gane ni. Mhm, ina jin ka. Gaskiya wato Mansura idan babu damuwa, ni dai sunana Bello kuma gaskiya ina son ki kuma so irin na aure. Idan babu damuwa ina son ki, ina so ki bani dama domin na gwada miki irin son da nake miki a cikin zuciyata. Shiru Mansura ta yi, ta rasa bakin magana. Ta ce to amma dai gaskiya ka bar ni na yi shawara zuwa nan da kwana 3. Abin da na yanke sai in faɗa maka. To kina magana in baki lokaci ki yi shawara nan da kwana 3 bayan ban da lamban ki kuma ƙarshen na dawo ba lallai ba ne in gan ki kuma baki san inda nake ba. Just don Allah na baki 5 minutes, don Allah ki amsa mini magana ta kawai. Idan eh eh, in a'a a'a, saboda ni son ki nake da aure. Don Allah ki yi haƙuri ki bani amsan magana ta. Shikenan ba damuwa, bani minti 10 ɗin bari na yi tunani. Shikenan ba damuwa, na baki minti 10 ɗin. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Mubarak ko da suwitinsa wato Ummul Khairi, bayan ya haye samanta sai wani tsotsan ƙasan wuyanta yake da harcensa. Yana tsotsa tamkar wanda zai gutsire mata maƙoshinta, haka yake tsotsa. Sannan ya danne ta ya sake mata nauyin shi ma a kanta. Sai faman mutsu-mutsu take tana faman ta ture shi don wallahi tana jin nauyi sosai matuƙa. Da ya fahimci hakan, shi kama bai san cewa ma hakan ɗin ta kasance ba. Wani zabura ya koma gefe ya kwanta yana mai da numfashinsa ciki-ciki. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san na danne ki ba.
Ka wani harara take zabga masa, "Dan Allah ki yi haƙuri mana." Bakin nan ya kama yana tsotsa. Haba, ai da wani tsotsa ta ce, "Ah, ah, ah, ya Mubarak." A sai dai ba wai iya tsotson ba ne, a sai hannunsa ne yake ƙasanta, wato ƙasanta yake shafa mata saman ɗan dabinonta da hannunsa yana shafawa tana wani, "Ah, ah, ya Mubarak, ah, oh, wayyo Allah, ya Mubarak, ah." Ai bata ankare ba ko sai ji ta yi yana wasa da ilahirin fatan saman ɗan dabinonta. Daga bisani ya ɗan soka hannunsa wato manuniya a ƙasanta da ya buɗe ruwa yake ɓulɓula tamkar wani ƙorama. Yana turawa ta ce, "Ah, ah, yaya, ah, yaya Mubarak, ya Mubarak." Ai sai ƙara shigewa take wannan faffaɗan ƙirjin nashi mai kama da na zaki, irin jarumin zakin nan a dawa. Haka take ƙara shigewa, shi kuma sai ƙara matse ta yake sosai a jikinsa don yana jin albarkatun dukiyan fulaninta yadda suke goguwa a kan ƙirjinsa. Yana jin daɗi sosai matuƙa mara misaltuwa. Shi kaɗai ya san a wani irin hali wannan ƙanwar tasa ta sa sa a ciki. Shi kaɗai ya san me yake ji. Ƙara matse ta yake sosai, ita kuma tana ta ihun magiya saboda yadda yake wasa da hannunsa a ƙasanta ba ƙaramin jagula ta yake ba. Sannan ita kanta tana jin abubuwa wanda ita kanta ba ta yi lissafin ko tsammanin ta ina wannan abun yake zuwa mata ba. Dan duk zura hannunsa da zai yi a kan ƙasanta ya zura a ɗan wannan ramin ƙasan ɗin, duk zurawan da zai sai ta ce, "Ah, ah, yaya, ah, yaya." Tana jin wani daɗi ne, wani yanayi ne, wani shauƙi ne yana bin tun daga babban yatsanta har kwanyanta take jin yadda abun yake shiganta. Tana jin wani daɗi ne tamkar wanda yau aka halicce ta ta zo duniya. Ita kaɗai ta san a wani irin hali take ciki, sannan ita kaɗai ta san wani irin daɗi ne wannan yayan nata yake sa ta a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, yaya, ah, yaya. Ita ko hajjiyarsa tana ji amma ba bakin magana, ta yi shiru saboda gudun kar su fahimci abin da take ji. Haka take mamaki irin rashin kunya na yaran zamani. Allah sarki, duka duka nima.